بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina wa uwa barka da haɗuwa a cikin wannan santa mai albarka Almajid, a cikin wannan shiri da za mu tattauna cikin abubuwan da suka shafi Ramadan. Allah Ubangiji ya kai mu Ramadana kuma ya karɓa mana dukkan ayyukanmu. Haƙiƙa Ramadan wani baƙo ne wanda muke shirya mai kafin zuwansa. Ramadan wani baƙo ne wanda mutane na gari suke ta fata, suke addu'a kai da fata wata 6 kafin zuwansa, saboda suna fatan Allah subhanahu wataala ya kai su zuwa wannan lokacin, ba don komai ba saboda ribatar abubuwan da yake cikinsa na alkhairi, na albarka, na falala, su ibada da sauransu. Ramadan wata ne wanda Allah subhanahu wataala ya sa shi ya zamo, ya zo a cikin wani lokaci don mu ribace shi, mu samu alkhairai masu yawa. Allah subhanahu wataala ya sanya wasu ayyuka a cikin wannan wata da za mu yi, wanda idan har muka yi su yadda ya kamata, to za mu samu aljanna a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Haƙiƙa ribatar lokaci ba iya Ramadan ba, abu ne mai kyau, abu ne mai amfani. Dole a matsayinka na musulmi ya zama duk lokutanka ba sa tafiya cikin shashanci da wasa. Ya zama cewa ka tsara lokacinka, ƙarfe kaza zuwa kaza ga abin da za ka yi. Ya zama idan ka je alƙiyama, Allah subhanahu wataala ya tsayar da kai akan kowace daƙiƙa da kai kana da hujja ko kana da abin da kai mai aiki, mai alkhairi, mai amfani a tare da kai. Bai kamata a ce ka je alƙiyama a ga cewa gaba ɗaya rayuwarka ta tafi cikin wasa da raha da sharholiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ku ribaci wasu abubuwa biyar kafin zuwan biyar. Daga cikinsu akwai lokaci, lokacin da kake cikin faraga kafin wani shuguli ya zo ma. Da yawa Ramadan yana riskan mu, wasu suna cikin hutu a ba inda suke zuwa, ba sa aiki, ba sa wasu abubuwan. To ko da kana aikin ma ya kamata ka rage shi, ko da kana kasuwa ya kamata ka rage ta, saboda wannan lokaci ne takaitacce, kamar yadda Allah ya siffanta shi ayyam ma'dudat, irgaggu ne, nan da nan kamar ka buɗe ido ka rufe za ga sun zo sun wuce. To don haka ka yi haƙuri wasu abubuwa da kake yi kamar na kallace-kallace, karance-karance marasa amfani, wasanni da sauransu. Ka tsaya ka duƙufa wajen nema wa kanka mafita a wajen Allah subhanahu wataala, wajen tarawa kanka ayyukan lada, wajen tarawa kanka alkhairai wanda za su fishe ka. Da yawa za mu ga wasu sun ɗau Ramadana lokaci ne na jin daɗi, lokaci ne na hutu, fina-finai da kallo da kallace-kallace da sauransu. To a wannan silsila za mu yi magana akan ribatar watan Ramadan da me da me kamata a ce mun ribace shi a haɗuwa ta gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.